Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa, kashi na 20. Wannan kuɗin da ban biya haya da shi ba zan cire na mota a ciki. Sauran kuma sai na siya Rafi'a abinci na bar mata, kafin mu tafi mu ga abin da Allah zai yi. To Allah ya shige maka gaba. Amin. Ya faɗa yana miƙewa tsaye, sai ƙanwarsa ta kalle shi. Yaya Faruk, an ce farami ake shiga. Ko kwanan baya an ji wai rami ya rizza da wasu. Murmushi yayi. Allah shi ke tsarewa ai. Ku dai ku yi ta mana addu'a. To Allah ya tsare, ya sa arzikinka na can. Amin ya rabbi. Ya amsa sannan ya musu sallama ya fice. Ko da ya isa gida har 9 ta gota. A buɗe ya samu ƙofar gidan, sai ya shiga da sallama ya mai da ƙofar ya rufe, sannan ya shiga falon. Sai ya same ta tana waya, sai dai ganin sa ya sa ta sauke waya ta kalle shi. Sanda zuwa, yauwa, ya gidan? Alhamdulillah. Sai ta tashi ta nufi inda abincinsa yake ta ɗauko masa, ta aje masa tare da ruwa. Ina Sultan? Ya yi bacci. Ta amsa sannan ta zauna kusa da kujerar da yake zaune. Kallonta yake har ta zauna ɗin. Gaba ɗaya yau ta canza. Dama can fara fes take, amma haskenta yau ya ƙaru. Sai wani sheƙi take tana ta ƙamshin humra mai tsada. Ya ɗauke kansa ya mai da dubansa gurin abincin da ta aje masa yana haɗe yawu. Rabon da wata mu'amala aure ta shiga tsakaninsa da ita har ya manta, domin ba ta yarda idan ma ya neme ta. Idan ya matsa sai ta ce wai ciki ba za ta iya ba. Shi kuma baya son ya mata da ƙarfi. Hakan ya sa ya ɗauke mata kai ta wannan ɓangaren, ba don baya buƙata ba, sai don ba zai iya ja in ja da ita ba. Rafi'a, ina ta shawara ne da kuma neman zaɓin Allah. Ta kalle shi da sauri, a tunaninta ko zai faɗa mata cewar ɗaya daga aikin da yake nema ne ya samu. Na me? Aikin ka samu ne? A'a, ina shawarar zuwa Nijar ne. Wani irin yatsa na fuska ta yi kamar wadda ta yi arba da abin kyama. Nijar fa ka ce? Ba dai gurin gina zinarin nan ba ko? Can mana. No, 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 wallahi ba zan yadda ba. So kake ka ja min abin magana a gari? A ce mijina ya tafi gurin gina zinari? Talaucin har ya kai haka? A'a wallahi, ba za ka je ba. Shi zuwa gina zinarin zunubi ne? Wani irin magana kike yi haka? Kana tafiya za a ce talauci ya matsa mana har ka bar gari ka tafi nema Nijar. Ka ja min abun magana. Ƙawaye na mazajensu daga masu aiki a kamfani sai banki sai ma'aikatan gwamnati. Ni kan ba zan iya ba wallahi. To sai na fasa saboda ke kenan? Na riga na yanke shawara, kuma na zo na faɗa miki ne saboda na baki haƙƙinki. To wallahi ni ba zan yarda ka je ba, wallahi sai dai ka sake ni ka tafi, na san ba ma tare. Duban ta yi, duba irin na mamaki. Rafi'a, me kike son ki zama? Ke kin isa ki yi wa kanki arziki ne? Da abu kaɗan sai ki fara cewa talauci? Sai ta miƙe tsaye domin ta fahimci da gaske yake. Wallahi Faruk, na rantse da Allah ba za ka tafi Nijar gina zinari da aure na ba. Sai dai idan tafiya ce za ka yi ta har abada wadda babu dawowa. Wai kai baka da zuciya ne? Baka san annabi ya faku ba? Na gaji da abin kunya Faruk. Na gaji. Auren dole ne wai? Ni kaɗai ce mace a duniyar nan ne? Ba zan iya ba. Ga ɗanka nan yayi wayo, amma ka kasa sa shi a makaranta. Wannan da zan haifa ma na san ɗan taure za ka yanka min. To sai ki saki kanki ai. Ba saki ba? Ba zan sake ki ba. Kuma sai na tafi Nijar ɗin, ki mutu. Ina haƙuri ne da ke saboda mama kawai da mahaifinki. Ya faɗa yana miƙewa tsaye, sai ta sha gabansa. Wato ka fito gurin baƙar tsohuwa ta kitsa maka abin da take so ka. Ba ta ƙarasa ba ya wanke mata fuska da mari sai da ta faɗi zaune. Ta fashe da kuka. Faruk, ni kamara? Har abin da ya fi mari ma za ki samu. Matuƙar iskancinki da rainin wayanki ya wuce kaina ya taɓa mahaifiyata. Ai ko biki haɗa komai da ita ba ta cancanci girmamawa saboda tana surukaki. Balle tana a matsayin ƙanwar mahaifinki. Ita bata san da zumuncin ba ne ta barka kana ta cutar da ni? Ba zan iya ba. Na ce ba na so, ka sawwaƙe min mana. Har yayi kamar ya buɗe baki ya ce na sake ki, sai kuma wata zuciya ta hana shi. Bai sake cewa komai ba ya wuce ɗakinsa. Bakin gado ya zauna yana kallon Sultan da ke ta bacci, ya kai hannu ya shafa shi. Makomar ɗansa yake duba idan har ya sake ta. Rayuwarsa za ta iya zama abin tausayi. Domin zama zai zame masa tsakanin gida biyu, gidan mahaifinsa da kuma inda mahaifiyarsa take. Tsabar ɓacin rai da tunani bai ci abinci ba ya kwanta kusa da ɗansa, Baturiya kuma ta kwanta a falo. Washe gari waina ya siyo masa abin kari, kasancewar aljihunsa da ɗan nauyi, irin na masu nema yau da gobe. Bata gaishe shi ba tun da garin Allah ya waye, sai dai hakan bai hana shi ce mata zai fita ba. Da harara ta bishi, babu Allah ya tsare balle addu'a alheri. Allah ya sa kai hatsari ka mutu. Ta faɗa bayan ta ji ƙarar rufe gidan, sannan ta tashi ta buɗe waina ta zuba Sultan. Ita kuma ta nufi wayarta ta ɗauka ta kira Fahad, ringin biyu ya ɗauka.
Rafi'at. Sai ga murmushi a fuskarta kamar ba ita ba. Bata kula da Sultan ba. Ta ci gaba da wayarta tana masa kalaman soyayya kamar yadda shi ma yake mata. Sun kusa awa ɗaya suna abu ɗaya, sannan suka yi sallama tana masa kiss a wayar. Duk abin da take Sultan na kallanta, sai dai ita bata lura da hakan ba. Ta fito waje ta fara gyara gidan domin Ramli ta faɗa mata cewa ƙarfe 10 za su haɗu. Ko da 9 ta Baturiya ta gama komai har ta shiga ta yi wanka. Sai da ta shirya sannan ta kai Sultan maƙota. Ta dawo gidan ta ƙara ɗaukar wasu kayan matan ta sha. Dama Ramli ta nuna mata waɗanda za ta sha idan tana kusan tafiya. 9:30 kiran Ramli ya shigo wayarta. Jiki na rawa ta ɗauka kamar ba ita ce ta gama jin tsoro ba jiya. Madam, hope da kin shirya. Na shirya, ke kawai nake jira. Haka nake so, ba wasa, ga nan nima na kusa ƙarasowa. Sai kin iso. Ta aje wayar tana murmushi, ita ma kanta ta san ta yi kyau. Sai kamshi take zuba kamar sabo amarya. Kamar Ramli ta iso ta shafa hoda ya kai so 6. Turare kan ba adadi irin feshin da take masa. Tana jin sallamar Ramli ta ɗauko wayarta da jakarta ta fito waje da sauri. Wow! Yanzu kika fito da sunanki na Baturiya. Amma mutumin nan idan ya ganki sai ya ruɗe. Baturiya ta yi dariya jin daɗi. Da gaske? Wallahi kuwa. San biki dace da Faruk ba. Ke ɗin matar manya ce. Amma fa kar ki faɗa masa cewar kina da aure, domin na ce masa ke ɗin bazawara ce. Ke ma dai da wata magana. Ya za a yi na faɗa masa? Allah dai ya sa inda za mu je ba idan mutane ba ne, domin akwai waɗanda ba na son su ganni. No, guest house ɗinsa za mu je. Mu je dai kar mu ɓata lokaci. Amma kin san me? Idan na fita da kwalliyar nan haka ina ƙamshi mutanen unguwa za su fara samun ido. To ya za mu yi? Ke wai ina ruwanki da mutane? A'a, bari dai na saka hijab da niqab. Idan na je sai na cire a motarki. Hakan yayi, yi sauri. Ta juya ta koma ɗakinta da sauri ta ɗauko hijab, ta saka, sannan ta saka niqab, ta fito ta rufe gidan. Tun daga yanayin ginin unguwar da shuke-shuken zaka san cewar unguwar manyan mutane ce. A gaban wani katon gate suka faka, Ramla ta yi hon, mai gadin ya leko ta masa magana, sannan ya buɗe mata ta shiga. A harabar gidan ta yi fakin, ta ciro wayarta ta kira shi. Alhaji mun iso. To ya yi kyau Hajiya Ramli. A barta ta ɗan huta gani nan a hanya. Garin sauri ma na kaɗe wasu, amma dai an gama komai zan iso yanzun nan. To Alhaji, sai ka iso. Ta aje wayar, sannan ta labarta Rafi'a abin da ya faru da shi. Kuma ki saki jikinki ki kwashi arziki, domin yana son ki wallahi. Na faɗa miki hotonki kawai ya gani, amma duk ya bi ya ruɗe, balle kuma a ce ya yi arba da ke. Insha Allahu ba zan baki kunya ba. Ya yi kyau, haka nake son ji. Yanzu mu shiga ciki na nuna miki falonsa, sai na fito na bar ku ku sha shagalinku. Ramli ta faɗa tana murmushin jin daɗi. Sai Baturiya ta cire hijab ɗinta da niƙab, ta kai hannu ta buɗe motar wayarta ta yi ƙara. Allah ya sa ba mijin nan naki ba ne. Cewar Ramli tana taɓe baki. Fasa fitar Baturiya ta yi, ta ciro waya daga cikin jakarta ta duba. Shi ne kuwa, ban san me zai ce min ba. Ko kuma ya dawo gida ne ma oho. Kar ki ɗauka, don Allah wargaza mana shiri zai. Ai ba zan ɗauka ba. Ta faɗa tana kallon waya da ke ta ringin har ta gaji ta tsinke. Sai gashi ya sake kira, sai dai wannan karan ta ji gabanta ya faɗi. Kai, wannan mijin naki dai da naci yake. Gaskiya ki kashe wayarki, kar ya zo yana ta damun ki da kira ya lalata mana shiri. Wallahi kiran Fahad kawai nake jira, saboda ya ce zai kira ni anjima, ba na son na kashe waya ya kira ya ji ta a kashe, zai damu ne. Ramli ta mata wani kallo. Da alama shi ma dai ɗan hannu ne. A'a wallahi, ai shi son aure na yake da gaske, dan na nuna masa ni budurwa ce. Amma ke ‘yar banza ce, ya za ki yi da Faruk? Haba Ramli, kina mun fatan ne ta zama da shi ne? Ai rabuwa zami. Kin ga idan ya sake ni ina zubar da cikin nan, na cika iddata sai na yi aure na. Kina ganin Faruk zai sake ki kenan? Dolen shi, idan na buɗe masa shika-shikan rashin mutunci ai dole ya sake ni. To ɗan fa, ya zaki da shi? Ai kin san za a yi bincike, musamman 'ya'yan manyan mutanen nan, ba sa aure sai an zurfafa bincike. Ai idan na fita zan bar Sultan a gurin Faruk ne, ba da shi zan je ba. Kuma shi Fahad ɗin ya ce min a Lagos yake aiki. Kin ga zaman mu a can zai kasance ba a nan ba, zan iya ɓoye komai. Ki ce ke ma ɗin kin iya bala'i. Suka kwashe da dariya. A daidai lokacin kuma kiran Faruk ya sake shigowa wayar. Wannan karan wani tsaki ta ja ta kashe wayar gaba ɗaya. Talba. Sai da ya sallah azahar sannan ya ƙaraso gida. Dan kamin ya fakin idansa suka sauka akan ledar ke zaune a ɗaya daga kujerun da suke baranda, riƙe da wayarta, sai kuma kofin lemo a gaban kujerar. Tana tauna cingan wani ƙis ƙis. Ya kusan minti 5 a mota sannan ya buɗe ya fito, ya nufo inda take zaune ya zauna ba tare da ya ce da ita komai ba. Hakan ya bata damar ɗauke kai daga gefen da yake, ta maida wani gurin tana ci gaba da taɓa wayarta. Za mu iya magana? Ya faɗa ba tare da ya kalli inda take ba, sai ta juyo ta kalle shi.
Ta faɗa maka ba ni bace kenan? Shi ma ya juyo ya kalle ta fuska ba yabo ba fallasa. Dadi ya damu da ke, shi yasa nake son mai magana. Da gaske? Sai ta miƙe tsaye ta ɗauki kofin lemanta ta wuce ta bar masa gurin. Tana ƙoƙarin kai hannu ta danna ƙararrawar falon sai Kabir ya fito. Ko kula shi bata yi ba ta shige. Da kallo ya bita kafin ya juya ya kalli Talba da ke zaune yana kallon harabar gidan. Har lokacin tunanin Aminatu yake. Kabir ya ƙarasa ya zauna inda Laila ta tashi. Ya jikinta? Da sauƙi, Talba ya amsa ba tare da ya kalle shi ba. Ka yi magana da Laila ne? Ya girgiza masa kai. Wani lokacin baka sanin damuwar mutane idan baka kusantar su. Kaga 'yan gudun hijirar nan da kake gani a hanya? Wasu a fankon guri suke. Suna da labaruka masu taɓa zuciya. Ita ma tana ɗaya daga cikinsu ne? Tana ɗaya daga cikinsu? Kabir ya sake tambaya. Eh, sun mata fyaɗe, sun kashe babanta, babarta, suka ƙona musu gida, suka kashe yayyinta, suka yi wa mahaifiyarta fyaɗe a gaban idanta. Labarinta akwai tsoro da taɓa zuciya. Yanzu haka ba ta iya tafiya saboda wahalar da ta sha gurin mutanen nan. Sannan ba ta da kowa kuma tana buƙatar kulawa sosai. Talba ya faɗa cikin yanayin da ke nuna zuciyarsa ta taɓa sosai da labarin Aminatu. Ka san wani lokacin da kake raina ni'imar da Allah ya maka, wasu da yawa suna can suna neman kaɗan. A yadda na fahimta yanzu, farin ciki take buƙata saboda ta cire rai daga shi har tana neman kashe kanta. Sannan Ali da wannan likitan sun faɗa min abin da ya taɓa ta. Kabir ma sauraron sa yake cike da tausayin Aminatu duk da kasancewar bai taɓa ganin ta ba. Sai dai ya san waye Talba, duk abin da zai sa shi a damuwa ko tunani to ba abu ne kaɗan ba. Yanzu a wani matsayi take? Tana samun kula a asibitin, amma babu mai kwana a inda take. Kuma ka san da a ce tana da uwa ko kuma wata 'yar uwa a raye, za ta fi samun kulawa. Tana jin tsoro sosai, har magana take idan tana bacci. Sannan likitan ya faɗa min idan tana yawan damuwa zuciyarta za ta iya bugawa. Yarinya ce ƙarama kamar Amal, ba ta san inda za ta je ba. Haka ne, mutanen nan suna cikin wani hali, sai dai idan baka shiga cikinsu ka sani ba. Talba ya miƙe tsaye saka hannunsa a aljihu ya nufi ɓangarensa. Kabir kuma ya bi shi da kallo yana murmushi. Laila. Tana shiga ɗaki ta ɗauki wayarta ta kira Madina, ta faɗa mata abin da ya faru. A ciki har da ƙudurinta na son faɗa wa Dadi cewar ta fasa auren Talba. Anya idan kika haka biki kuskure ba? A maimakon ki ta wannan haukan ba ƙara ki nuna masa kina son yarinyar ba? Ko da a munafurce ne? Lallai Madina, baki gama sani na ba. Ki a tunaninki zan iya sharin miji ko saurayi da wata? Har sai na nuna ina son ta bayan duk abin da ya min? Ni fa na san ba son ta yake ba. Kawai yana amfani da ita ne don ya cusa min bakin ciki. To idan har haka ne, ke me zai hana kike amfani da abokinsa ki rama abin da ya miki? Waye kenan? Ali mana. Ta hanyar sama za ki iya tabbatarwa idan Talba yana son ki da gaske. Kin kawo shawara. Tabbas zan iya rama abin da ya min ta hanyar Ali. Yes, amma ina fatan hakan ba zai janyo matsalar da za ta hana a ɗauke ni aiki ba. Kin san fa ina nan ina ta jira. Aiki ai dole ne a ɗauke ki. Bari an jima ma zan yi magana da Dadi. Ki kwantar da hankalinki. Cikin kwana 2 nan za a ɗauke ki aiki. Alhamdulillah, na gode sosai. Yau zan yi kwanan farin ciki. Ko ba komai a hakan zai ƙara kusantar da alaƙar mu da ku. Haba, ai mun fi haka da ke. Zan kira ki anjima. Okay, thank you. Ta sauke wayar tana murmushi. Har cikin ranta take jin Madina ta sama mata mafita na bata shawarar ta soyayya da Ali. Ta san idan ta yi hakan za ta ƙona ran Talba sosai, kuma shi ma zai gane irin zafin da take ji ita ma. Talba. Zama ya akan gadon yana goge ruwan da ke jikinsa, sannan ya kai hannu ya ɗauki wayarsa da ke ringin. Ali, ka dame ni fa. Ai dole na dame ka Talba. Ka ba Laila haƙuri? Na yi maka kama da wanda zai yi wannan? Seriously Talba, baka kyautawa. Kuma ya kamata ka bata haƙuri. Bai kamata alaƙar ku ta lalace saboda wata bare can da baka san inda ta fito ba. Laila ta yi abin da ya bani mamaki. So dole ne na zarge ta akan halin da yarinyar nan ta shiga. A karo na ƙarshe, kar ka sake min maganar bada haƙuri. Really? Kana ganin ka kyauta kenan? Sannan ita yarinyar me ta faɗa maka? Can sama sama Talba ya faɗa masa abin da Aminatu ta faɗa masa. Yanzu ina yarinyar take? Ali ya tambaya yana sauke ajiyar zuciya. Kings and Queens Hospital, cewar Talba, sannan ya miƙe yana shafa fuskarsa. Labarin ta bai taɓa ka ba? Kai ya taɓa ka kenan? Eh, duk wani mai imani dole ne labarin yarinyar nan ya taɓa shi. Kar tausayinta ya sa ka manta da yadda kake da Laila. Tsakani da Allah yarinyar nan tana son ka, kuma tana azabtuwa da irin abubuwan da kake mata. Za mu yi magana anjima. Yana faɗar hakan ya kashe wayar ya jefa ta akan gado. Sannan ya shiga ɗan ƙaramin ɗakin da aka tanada domin ajiye tufafi. Ya saka riga da wando na suit blue, sannan ya fito ya dawo gaban madubi yana duba kansa. Sai ya koma ya ɗauki turare ya murza a hannunsa, na fesa kuma ya fesa a jikinsa.
Sannan ya ɗauki abin da ya kamata ya ɗauka ya fice daga ɗakin, yana ƙoƙarin saka wayarsa a aljihu. Ya fito ɓangarensa ya nufi ɓangaren Momi. Sai dai turarensa ya riga shi isa ɓangaren Momin saboda ƙarfin ƙamshinsa. Yau kan a buɗe ya samu ƙofar falon, Zulai yana ta aikin mopping. Tana ganin sa ta yi saurin rusunawa ta gaishe shi, sai dai bai ma kalle ta ba balle har ya amsa mata. Motsin da ya ji a kicin ne ya sa shi ya nufi kicin ɗin, sai dai bai ƙarasa ciki ba saboda hango Laila da ya a tsaye kusa da Momi, da alama yau ma kamar tare suke haɗa abin karyawa. Momi, ina kwana? Momi ta jiyo ta kalle shi, sai ta amsa fuska ba yabo ba fallasa. Lafiya ƙalau, an tashi lafiya? Alhamdulillah. Ya amsa sannan ya juya da zumar ficewa. Sai Momi ta yi masa tayin abin karyawan. Ba za ka tsaya ka karya ba? Kamar zai ce a'a, sai kuma ya jiyo. Idan an gama a saka min a kula, zan tafi da shi. Ok. Momi ta amsa, sannan ta ɗauki abu ta shiga zuba masa duk abubuwan da suka haɗa. Yana ganin haka ya fice daga kicin ɗin. Ko da ya fito Zulai ta gama mopping, sai ta buɗe masa ƙofa da sauri. Ya fice yana addu'ar fita daga gida, sannan ya nufi inda motarsa take a fake. Dan kamin ya ƙarasa ya danna remote ɗin hannunsa, motar ta yi ƙara, ta buɗe kanta daga ciki. Hannunsa ya miƙa ya buɗe motar, ya shiga ya zauna yana warming ɗinta. Yana ƙoƙarin yin reverse Mairo ta fito da gudunta da kwandon abinci, ta nufo inda yake. Bayan ya yi reverse ɗin ta buɗe gidan baya ta saka masa, sannan ta rufe motar, tana masa addu'ar Allah ya tsare. Kamin ya isa gate ya ɗaga wayarsa ya kira Daddy, domin ba al'adarsa bace ficewa ba tare da ya gaisa da Daddy ba. Sai dai idan Daddyn na bacci ko kuma baya garin. Shi kaɗai yake sa shi ya fita ba tare da ya ido biyu da shi ba. Har ya hau babban titi Daddy bai ɗauki wayar ba. Kamar yadda ya saba, idan ya kira sau ɗaya ba zai sake kira ba. Sai kawai ya ajiye wayar ya ci gaba da tuƙinsa. Agogon hannunsa ya duba a daidai lokacin da ya faka mota a harabar asibitin. Sannan ya buɗe motar ya fito, ya buɗe baya ya ɗauki abincin ya nufi ciki. Akwai jama'a sosai a asibitin ba kamar jiya da shekaran jiya ba da suke ranakun hutu. Yau kan Monday ce, mutane sai hada-hada suke. Kamar baƙo haka ya tura ƙofar ɗakin ya shiga. Zaune ya same ta tana ta kallon ƙofar kamar mai jiran shigowar wani. Hawaye suna mata zuba. Sai da ya mai da ƙofar ya rufe sannan ya ƙarasa kusa da ita ya aje abincin. Ya jikinki? Sai ta jiyo ta kalle shi, ta kasa amsawa. Ya sunanki? Ya tambaya yana ci gaba da kallonta. Nan ma bata ce mai komai ba. Sai ya matsa kusa da ita inda aka aje fayil ɗinta, ya buɗe yana dubawa. Ramlat Ibrahim, ya ga an rubuta. Ramlat? Aminatu. Ta amsa tana kallon wani gefen tare da kai hannu ta share hawayenta. Mamana, ba kya gajiya da kuka? Sai ta sake kallonsa a karo na biyu tana murmushin da ya fi kuka ciwo. Baka san yadda nake ji ba. Yanzu babu mai damuwa da ni. Babu wanda ya rasa kamar yadda na rasa komai a lokaci ɗaya. Yanzu bara zan koma a titi? Ina zan kwana? Me zan ci? Ko na ci ko ban ci ba babu ruwan kowa. Ni kaɗai na rage. Kamar faɗa haka take magana tana kuka mai ƙarfi. Sai kuma ta saka hannayenta ta riƙe kanta tana limshe idanta. Kallanta kawai Talba yake har ta fara yunƙurin sauka daga kan gadon. Zauna karki tashi. Ta ɗago ta kalle shi, sai kuma ta zauna ɗin kamar yadda ya buƙata. Ta rungume kanta tana haɗiyar yawun bakinta da ya bushe. Shi kuma ya duka ya fara buɗe abincin yana ɗora akan gadon da take, sannan ya buɗe fruit ɗin da ya kawo mata jiya. Domin tun jiyan da ya kawo mata fruit ɗin ya fice bai sake dawowa ba. Bai ki ci komai ba? Ya tambaya yana kallonta, sai ta ɗaga masa kai. Ina jin yunwa, amma bana iya cin komai, kuma hannuna baya kaiwa. Bai sake ce mata komai ba, ya buɗe mata abincin. Za ki iya cin wannan? Ta kalli abincin, sai ta girgiza masa kai alamar a'a, domin komai na duniyan nan baya burge ta. Kai ka kai ka kai. Madina, anya ba ƙofar rago kike wa Laila ba kuwa? Ta fara soyayya da Ali. To, Allah ya fidda A'i daga rogo. Abokan hira, wai kuna ganin me Rafi'a take kuwa? Ta anya wannan kiran da Faruk yake ta jero mata na lafiya ne? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.